Allah ku ji wannan rami, wannan ƙaton rami a tsaka hanya mai hitowa daga Agadez zuwa Arlit. Ku ji wancan ramin shi ma, kuma ku diba ku ga irin yadda wannan hanyar ta garkare haka. Wannan ma wai a ce guduran ne a wurin nan, cewa da kwalta ita ce ta zaizaye. Tsawon kilomita 230 da wani abu haka wannan hanya take daga Agadez zuwa Arlit. Wannan hanyar yau shekaru fiye da 50 kenan da ƙasar Faransa take cin moriyar wannan hanya. A nan take kwasa arzikin uranium daga Niger a je a Faransa da shi. A kinna wutar lantarki mutanen Faransa su yi amfani da ita. Mu kuma a nan Niger muna a cikin duhu, kullum sai tsinke wuta sai kufir, amma su can suna morewa. Ba mu ga hanya, ba mu ga lahiyar jikinmu, dabbobinmu, dazuzzukanmu, gandun daji duk sun bi sun lalace a wannan yanki. Mun yi ta haɗuwa da motoci ƙanana da manya, mafi yawansu sukan baro wannan hanya ta kwalta su sauka ƙasa saboda ta yi sauƙin tahiya. Waɗansu motocin ma sun lalace a hanya, kamar misalin wannan direba da muka ishe yana gyaran motarsa bayan ta lalace. Ga dai ra'ayin waɗansu daga cikin direbobin da muka yi kitibirsu da su akan wannan hanya ta Agadez zuwa Arlit.
Tunda muka taso da Agadez har muka kai Tagaza, cikin ma muna tai muna gyara ne. Ko yanzu kun mu taso da Tagaza, gashi kun mota ta lalace muna bisa hanya, mun shigo ramu yan gargada sai a hankali wallahi. In mun biyo hanya ramu gargada sun yi yawa wallahi, ga hanya ba ta da kyau tun da nan sai Arlit. Wallahi ba ta da kyau, sai dai a hankali wallahi.
A kowane lokaci haka kuke?
Wallahi a kowane lokaci haka ake. A kowane lokaci haka ake wallahi. Muna wata da Allah a taimaka a gyara muna saboda mu ji daɗin hanya, mu ji daɗin tahiya.
Gaskiya hanyar nan iya bakin gwargwado muna shan wahala. Yanzu kama yanzu in ka tashi daga Agadez, in ka taso da asuba, ka yi saurin duniya ka je Marabar Ciro zuwa har la'asar, kuma ka ga ba a tafiyar dare. Ka ga akwai ƙalubale bisa hanyar nan. Muna roƙon Allah, Allah ya taimake mu da a waiwaye mu a duba hanya daga Agadez zuwa Arlit. Wallahi hanyar ba daɗi.
Ko gajiya ma yanzu kaga tasowa ne duka bakin tan 40 ne bisa ga motata. Shekaran jiya tun 11 na rana na baro Arlit. Yanzu gashi shekaran jiya na zo na samo RTA na haƙura nan. Yanzu jiya daga RTA na taso muna tafa sannu sannu sai ƙarfe 5 na maraice na samo Ciro an bar shi ma. To yanzu da sayan ga shine muka taso, kuma Allah ya ba da iko mu samu mu shiga ko kamar 12 na rana ko zuwa ƙarfe 1 na rana.
Kwana uku.
Kwana uku kaga dai gaba ɗaya kilomita 240 na. In lahiya lahiya bugu guda rana guda zaka cinye ta. Tunda yanzu kaga misali tabarkalla yanzu daga Agadez ka ce kana son Zandar kilomita 430 ne. Nan kuma 240. To amma daga ce ka taho Arlit daga Agadez, gwamma ka ce ka tafi Zandar ko ka tafi Furancin Nigeria ma. Ya yi ma sauƙi.
Eh, tahiya yanzu dai bamu da tabbat ga gurin da zaka je, ko zaka je Arlit yau, ko zaka je RTA, ko zaka je Ciro, baka sani ba.
Ta ɗaya ake?
Eh, ta dai miki. Yawwa, tunda yanzu dai daga gida dai zawwa nan na kai kwana 3 ko 4 daga Zandar. Zawwa nan. Kwana 4.
Na'am. To daga Agadez zuwa Arlit ɗin nawa, kwana nawa?
Eh, babu yanda bata yi. Wani bi in ta baka haɗin kai Allah ya yarda ma kwana ɗaya ka shiga. Yanzu nan wata da muke mu je mu samu RTA mu kwana. In mun samu RTA mu kwana muka yi asubanci insha Allah zuwa azawar la'asar mun shiga.
Tahiya kilo 200 sai an kwana hanya.
Sai ya wuce wai. Kai wanda kai kwana guda ne kai sa'a. Wanda kai kwana guda kai sa'a. Wani kwana 3 babu yanda bata ba da.
Shi yasa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani a wannan karon ya ce bari in zo takanas in gane ma idona, saboda gani ya kori ji, in ga yaya hanyar take, wane hali mutanen Arlit suke a ciki, wace wahala ce Al'ummar da ke wannan yanki take sha akan wannan hanya. Gashi nan a hanya ya zo kuma ya gani. Abin da ya saura mataki saboda sauƙaƙe ma talakawa halin rayuwa a wannan yanki.
Baba Cani sai dai mu ce Allah ya kama mishi bisa wannan alƙawarruka da ya ɗauka. Allah Ubangiji ya kawo mana lokacin da za a yi gyaran hanyar ga wanda Allah ya sa yana da yawan rayuwa ya gane ta.
Muna wata wannan shugaban ƙasar da ya hau, Allah ya ba shi ikon da zai gyara mu hanya. Muna jin murnar da yake yawon wannan cikin ƙasar mu wannan, yanda ka san kamar uban da ya ahe mu muke jin daɗin shi. Allah ba shi ikon da zai gaba ma.
Yana nan a hanyar nan.
Eh, muna labari yana tahe. Muna murna ko ina duk ƙauye an ce yana tsayuwa ya tambaye ku me jawabin ku, me matsalolin ku. To wannan shi kaɗai shi da godiya. Eh, badda shi da yanzu ban ga wani wa ikon da yake yawo ya ji mai matsala talaka. Eh, Allah ba shi iko. Eh, Allah ruwa mu asiri gaba ki ɗaya.